الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره القدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، عثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راقية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدابي فريد دهري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي لله شيخ إبراهيم مسدد سدد الله لنا بجاه رسول الله. ورضي الله عن كل من يتعلق بأزيالها لله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 28, wato hadisi na 218 insha Allah. Muna zama na wannan zaman a cikin littafin Hilyatul Auliyayi na Hafiz Abu Nu'aym al-Asfahani. Allah ya mana fatahi ya sanar da mu ya ganar da mu. Domin wannan mun tafi yadda sufanci ne a yadda aka ciro shi daga yadda aka ciro daga sahabban manzo Allah. Ɗabi'a irin ta sufanci, idan an yi magana, idan malami ya faɗi ga abin da aka yi wa manzo Allah ya ce wa wane ga irin ɗabi'arsa wanda aka shaide shi da shi, sai a ce mata wannan yana daga cikin sufanci. Ga irin ɗabi'an da aka yi wa Sayyidina Abubakar, to ga abubuwan da manzo Allah ya faɗa masa, to wannan yana daga cikin sufanci. Haka shine malami yake tattarowa yake nuna menene sufancin. Daga ciki mun yi magana akan Sayyidina Abubakar, Umaru, Usmanu, Sayyidina Aliyu muke kai yanzu. حدثنا أبو بكر بن خلاد حدثنا محمد أحمد بن إبراهيم عن ملحان حدثنا أبو يحيى بن بكير حدثني الليث بن سعد عن يزيد بن عبد الله بن الهادي عن محمد بن كعب القريزي عن شبس بن ربيعي عن علي بن أبي طالب عليه السلام أنه قال: قدم على رسول الله بسبي سبين. An zo wajen manzo Allah da ribatattu, shine sabiyin. Faƙala Aliyu li Fadimatu, sai Sayyidina Aliyu ya faɗa wa Sayyidatuna Fadima, iti a baki fasalihi khadiman taqibihi lamala. Je ki wajen babanki ki tambaye shi a cikin rabon da ake bayarwa na ribatattun da aka zo da su, to a baki guda ɗaya ke ma wanda zai taimake ki. Fatat abaha hina amsat, da yammaci yayi sai ta je wajen manzala. Faƙala laha, sai manzala ya ce mata, malaki ya buneci, Ya ta me ke gare ki? Qalat, sai ta ce, la shay'an, jitu li usallima alayka, ba wani abu, na zo ne in gaida kai. Wasta hayat an tas'ala shay'an, sai ta ji kunya ba za ta iya tambayan wani abu ba. Falama raja'at, lokacin da falama raja'at, lokacin ta koma gida, ta koma ciki, qala laha Aliyu, sai na Aliyu ya ce mata, ma fa'alti, me kika aikata? Qala, sai ta ce, lam as'alu shay'an wastahaytu minhu, ban iya tambayan sa wani abu ba, na ji kunyansa. Hatta idza kanat lailatul qabila, har wato abin da bai kare ba, har wani dare ya zo, ƙala laha, sai ya ce mata, iti a baki fasalihi hadiman ta taƙina bihila amala, ki je ki koma wajen manzo Allah, ki tambaye shi ya baki hadimin da zai taimake ki wajen aiki. Fatat abaha fastahayat an tasalu shay'an, ta sake zuwa wajen manzo Allah, ta kasa tambayar manzo Allah. Hatta idza kanat lailatu salisa, har wani dare na uku, masa'an, da yammaci, harajna jami'an, sai muka fita da ni da ita, hatta ataina Rasulullah, har muka je wajen manzo Allah. Faqala, sai manzo Allah ya ce, ma atabi kuma, me ya kawo ku? Faqala Aliyu, sai Aliyu ya ce, ya Rasulullahi, shaqqa alaina al'amalu, aiki ne ya tsananta a wajenmu. Faranna an tuɗiyana khadiman tattaki bil amala, sai muka so, ya Rasulullahi, ka taimake mu, ka ba mu bawa ko baiwa wanda ya ta taimake mu aiki. Faqala lahum Rasulullah, sai manzo Allah ya ce musu, hal adullukuma ala khairin lakuma min humurin na'ami, shin kuna son nuna muku abin da ya fi muku alhairi fiye da jajayen raƙuma? Fiye da jajayen raƙuma. Ƙala Aliyin, ya Rasulullahi, na'am. Sai na Aliyu ya ce, eh, ya manzo Allah. Ƙala, sai ya ce, takbiratun wa tasbihatun wa tahmidatun 100. Ku Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah so 100. Hina turidani, duk lokacin da kuke nufin ku iya, tanama, sai ku yi bacci, fata bita ala alfi hasanatin, to za ku wayi gari kuna da lada 1000. Wa mislaha, in kun yi so 1000 hina tasbihani da asuba, fata kumani, za ku tashi ala alfi hasanatin, kuna da hasana 1000. Faƙala Aliyu, sai Aliyu ya ce, fama fatatni munzu samitu min rasulillahi illa lailatus saffaini, tunda na ji wannan ban sake kwana cikin dare ban yi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah ba tunda na ji, sai daren saffaini, ranan sabqatu jamal, shine ranan da gumurzun yaƙin nan yawa, to sai ranan ne. Shi ma ya ce fa'ini nasituha, saboda tsaban tashin hankali na mance ban iya karantawa ba, hatta zakartuha min akhirin laili fa qultuha, sai da ta kaman da ta kubce mu, sai kuma na yi. To ku ji da kyau, zan dawo da sirrin yadda take, shine baqiyatu salihatu wanda Allah ke faɗa, wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala.
Khairun inda rabbika sawaban wa khaira amala. Haka ne? Zan faɗi yadda take. Subhanallahi, kafin a halicci Annabi Adamu, mala'iku abin da suke faɗa shine subhanallah, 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 subhanallah. Wannan shine wuridin mala'iku kafin halittan Annabi Adamu. Lokacin da aka halicci Annabi Adam, shi kuma Annabi Adamu lokacin da aka hura masa rai, farkon abin da ya fara faɗa alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Lokacin da subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, zamanin Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam shine la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lokacin Annabi Ibrahim shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jibrilu da ya gaya wa manzon Allah haka, shi kuma sai ya ce wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan su ake kira baqiyatu salihatu, khairun inda rabbika sawaban wa khairu amala. Duk lokacin da ka faɗi subhanallahi, Allah ya baka lada irin na tasbihin mala'iku. In ka ce walhamdulillahi, Allah ya baka ladan Annabi Adamu. In ka ce wala ilaha illallah, Allah ya baka ladan Annabi Nuhu. In ka ce Allahu akbar, Allah ya baka ladan Annabi Ibrahim. In ka ce wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, an haɗa maka ladan daga zamanin mala'iku zuwa zamanin manzo Allah. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Eh, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan shine baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairu amala. Allah manzala ya faɗa cikin hadisi, akwai rafi tahta al'arshi, a ƙarƙashin al'arshi akwai mala'ikan da yake da fuka-fiki 70,000. Idan ka ce subhanallahi zai tashi, in ka ce walhamdulillahi zai nutso a cikin ruwan a ƙarƙashin al'arshi, in ka ce wala ilaha illallah zai fito, in ka ce Allahu akbar zai karkaɗa gashinsa. Kowane gashi ɗaya za a samu ɗigon ruwa 70,000 rish. Za a halicci mala'ika da wannan ɗigon ruwan yana tasbihi, ana rubuta maka ladan kai da ka faɗa ila yawmil qiyamati. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Idan ka tsaya da shi baka ce wala hawla wala quwwata ba, yayi, domin wannan gabaki ɗaya shine manzo Allah yake la yadurrannaka bi ayyihin bada'at. Ba abin da zai cutar da kai ko ta ko ina ka fara. In ka ga dama ka ce Allahu akbar walhamdulillah subhanallahi la ilaha illallah. In ka ga dama ka ce subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. In ka ga dama ka ce walhamdulillah subhanallahi Duk yadda ka ga dama dai ka faɗe shi, riba ne. Wala yadurrannaka bi ayyihinna bada'at, ba zai cutar da kai ba ko ta ko ina, duk abin da zaka faɗa ka faɗa, ba zai cutar da kai ba. Ma'ana fihi nasarun, fihi ma fihi. To wannan tasbihin shine manzo yake faɗa, idan mutum ba zai iya tashi cikin dare ko kana bacci ka farka ka faɗi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, bari wala ilaha illallah wallahu akbar, kana faɗan haka an baka, sai ka samu ladan da in kai sai wanda ya sallah bai yi wannan irin tasbihin ba, sai ka kana sallah baka riski ladan mai wannan ba. To ina kuma kayi sallan kayi wannan kuma kayi salati, kaga duk wannan salatin, duk wannan tasbihin shi kuma bai kai ladan salati ba. Salatin kuma idan salatin da zaka yi bai kai kuma ladan salatul fati ba. Shine dalilin da ake kai mata hari a kowane lokaci, saboda alherin da ke cikinta, saboda fadalanta. Za ka ga da yawa an tsorata saboda mayagu. To shiga mai dajin Salbisa ne, yawa salatul fati ba shiga daji ne da kuraye da kowane irin abu, sai ka shirya. To haka idan ka san ka iya za ka yi kawai ka shiga, fiha salamatun likulli sahi. To amma tsoro yake sawa ɗan ɗariƙa in an ce yayi salati sai ka ce ma sallu ala nabi, wai yana tsoro ya ce ma salatul fati. Eh, yana tsoro saboda kurayen da suka zagaye shi. Kowa ya zuba mai ido, ba wani abin da kuma kowa zai ma, babu iyaka, kai irin naka ne in irin nawa, shine kawai. Kai irin naka in irin nawa. In ka ga dama ka shafa, in ka ga dama kar ka shafa. In ka ce sallu ala nabi in salatul fati, wacce ce ba ta annabin ba? To kawai kwaramniya ya rikitar da mutane. Allahumma salli ala Muhammadin shine fa iyakan salati. Iyakan salati kenan. Allahumma salli ala Muhammadin iyakan salati kenan. Duk wani abin da zaka ƙara title ne. Allah kiyaye. Saboda haka a daina tsoro cikin abin da ba abin tsoro ba ne. Musamman mutanenmu suna bani kunya. Ka dinga jin shakkan abin da ba kai ba. Allah kiyaye.
Duk abin da ba a shi.
Bai ma kamata ba ne. To wannan tasbihi, in ka ɗauki tasbihi subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar, in ka ɗauki la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa la yamutu bi yadihi khairan wa ala kulli shay'in qadir. Misali in ka ɗauke su, in ka ɗauki salatul fati ko salati kowace, ai ka ci dare, ka ci dare, eh, ka ci dare kowanne. To ina ma a ce ka iya ɗaukar su. Shi yasa ai ake riƙe salatu tasbihi, ai saboda wannan ne. Eh, salatu tasbihi me manzo Allah ya faɗa, kyauta 10 ya faɗa wa Abbas, kyauta 10. Ala walimuka, ala uhudika, alam alam uhubika, alam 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 alam, sai dai faɗa masa abu 10. Eh, ce idan ka in ka yi wannan sallar, An yafe ma zunubinka wanda ka sani da wanda baka sani ba, da wanda kai a ganganci da wanda kai a mantuwa, duk an yafe maka. Ka yi kullum za ka iya, in ba za ka iya yi kullum ba a sati ka yi, in ba za ka iya ba a wata ka yi, in ba za ka iya ba a shekara ka yi, in ba za ka iya ba kafin ka mutu ka yi sau ɗaya.
Saboda girman.
Saboda girma. To, a cikin tafiya a hadisan can, a nan ne ya mana azarar jamila ita ma ta zo. Kuma Jibrilu ne ya kawo manzo Allah. Allahumma ya man azharar jamila wastar alqabiha wa lam yu'akhiz bi jarirati wa lam yahtik sitara wa ya azim al-afwi wa ya hasan at-tajawuzi wa ya wasi al-maghfirati wa ya bas ladaini bir rahmati wa ya sami kull najwa wa ya muntaha kull shakawa wa ya karim safi wa ya azim al-manni wa ya muqil al-asrati wa ya mutadiyan bi ni'ami qabla istiqaqiha ya rabbana wa ya sayyidina wa ya maulana wa ya gayata ragabati as'aluka Allah tushalqatina bala dunya wala bi azabin nar. Manzo Allah tambaye shi menene ladanta, yaya take? Yace a taƙaice idan ka karanta ta ita kadai an baka ladan annabawa 70. Ba wai ka zamo annabi ba, fasarin izala.
Ba darajar su.
An baka ladan annabawa 70 wanda suka cika abin nan nasu. Amma ba wai ka zamo annabi ba. Bismillah, bismillah. To wannan shine da irin wannan ake duka sai mutane su rasa me mafita. To kaga kullum kayi an inda za a kira mala'iku kaza da kaza duk yana cikin hadisin Imamu Hakim, yana ciki, yana ciki. Kuma rawahu kullaha madaniyun, duk mutanen Madina ne suka rawaito hadisin, ba mutum ɗaya wanda yake daga cikin muhajir. To shi kansa tsoro ake ji. To kaga ashe kenan duk wani abu na alhairi an yi takulin nasa ana tsoratarwa.
Wanda ba su da
Saboda haka ku yi fatiha da salatul fati kan ku tsaye, ba wanda zai ce muku gala. Kawai in mutum zai yi yayi, in ba zai ba shikenan kawai. Eh, ba in an je lahiran ya dawo da kai.
Kan kala da me ta samu wannan falalan da ita salatu fatiha?
Min muhabbati, min sirril muhabbati sayyidina Sheikhana Ahmad Tijani. Eh, mai domin an ce an tambaye Shehu Tijani wannan da me, domin ai manzo Allah ne ya dawo da Shehu Tijani kanta. Amma ai salinta ai ba tsakaninta shi na asalinta dai Shehu Tijani, Sayyidina Aliyu ne. Salatin na Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu asalinta shine bai gushe ba yana sanar da mutane wannan salatin. Eh, a kowane lokaci yana sanar da su. To shi Mustapha al-Bakri jikan Sayyidina Abubakar Siddiq ne. Shi kuma ya shiga halwa shekara 20 ko shekara 40 yana roƙon Allah, Allah ya sanar da shi salatin da ya fi kowanne salati ya yi wa annabi. Shi ne Allah ya sanar da shi wannan, shi ne da ta zo min nurin. To cewa ta zo min nurin wannan abu ne wanda ba walaisa garibun, ba wani abu ba ne wanda yake wahayi ne aka zo mata da shi, wahayu ilhami, mala'ika ya zo da shi ya faɗa maka bushara kaza, Wannan ba sunansa wahayi ba. Wahayi an riga an ɗauke shi tun daga zamanin Annabi Muhammad. Ba wahayi wanda za a zo da wani abu, amma su abin da ake nufi in an zo da irin wannan ya zo da yawa. A rasuwan Abdullahi bin Abbasin akwai abubuwan da yake faruwa. In mutum ya duba za ka ga abubuwa da yawa wanda suka zo bayan Annabi Muhammadu. Ko Ahmadu bin Hanbali, ai ya ga Jibrilu, ya ji Jibrilu yana mara magana, ya ce wane ne wannan? Ya ce ma Ahmadu bin Hanbali, Allah ya yarda da kai, ya yafe maka duk abubuwan da kai. Sai ce da wa nake magana? Sai ce Jibrilu ne. Sai ce to da me Allah ya yafe mun? Sai ce bittikhazika sunnata, saboda ka yi riko da sunna, saboda hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yadkhulu al hammama wa illa wa izaruhu ma'ahu, sai dai da gyaftonsa na wanka, kada ya shiga ɗakin wanka ba tsirara. To sai shi kuma Ahmad bin Hanbali ya je zai yi wanka, sai zama ba shi da izar, sai ce ba zai yi ba. Aka ce saboda me? Ce saboda ba shi da izari. To wannan maganan na Ahmad al-Ghazali ya kawo a cikin Ihya'u, sannan Shehu Usman dan Fodiyo ya kawo shi a cikin Ihya'u Sunnati wa Ikhmadul Bid'a. In duk ƙarya suke, amma dai sun kawo, kuma kenan sun yi siƙa da cewa abin ya yiwu. To akwai irin wa'innan da yawa. To shi kuma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, abin da ya yi bayan duk irin wannan kyautar da Allah ya taɓa wa waliyai, to shi ya ci gaba da salati, amma akwai salatin da kowane salati ɗaya tana yin daidai da dala'il hairati su 1000 ne. Sai manzo Allah ce ya bar wannan salatin ya dawo kan salatul fati, ya bar wannan salatin ya dawo kan salatul fati. Wannan nasharan salatul fati ta nashara ne a hannun Shehu Tijjani. To ita ne kuma manzo Allah yake gaggaya ma Shehu Tijjani, in aka yi ta kaza kaza ne, in aka yi ta kaza kaza ne. Wannan kuma walaysa garibun walaysa ajibun. Wannan mu muna yi ko da iyaka Allahumma salli ala Muhammad ya shiga, za a ba mu da ladan salati. To ko iya nan ne, to balle imanin mu ya kai mun yarda da duk abin da Shehu Tijjani ya faɗa, saboda muna ganin fanfalaki yadda ake keta mana hijabi, muke ganin wasu abubuwan da ba za mu iya faɗa ba. Babu abin da ya kai zuciya takura, amma idan mutum yana salatul fati zai dinga jin shi yana buɗuwa, musamman gwargwadonka kawai, iya shagalinka, iya kuɗinka, ka tsaya ka shiga ka gani, ka auna ta ka ga yaya take, ba sai an faɗa maka ba. An faffaɗi maratib ɗinta daban-daban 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 daban. Kuma ni dai ina daga cikin wanda ba komai ba ne ni, amma na gwaggwada. Saboda in samu tahqiqi, kuma na gwada na gani, na gwada na gani. Sai wani kuma ya zo ya ce maganin da na sha na warke daga cuta na, sai ka ce min ƙarya ne. To ai haka abin da yake faruwa kenan. Eh, Ka sha magani, kana da cuta, ka warke, sai a zuwa ce ma a ƙarya ne, kar ka yadda ka warke. Kaga zurin izala kenan. To amma ƙa'idan abun yanda yake, in ka duba Sulamu Diraya wa Miftahu Babul Wilaya, Miftahu Babul Wilaya da Salatul Fati, da shi ne ya zuba mata matakai guda biyar, kowanne in aka yi sai an gani. Eh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadari wa miqdaril lazim, alfati lima ugulika haqqa qadari wa miqdaril lazim. Haka an raba ta gida biyar ne. Tana kwa na ni na yi ta, kowanne a zubinta tana ɗaukan kwana 150 a tsarin zubin Salatul Fatih. In aka yi ta adadi kaza, za ta baka kaza, za ta baka kaza, za ta baka kaza. To so 150, kwana 150 ɗin na yi so biyar. Kuma ban taɓa mistake ɗin ɗaya daga cikin rana ɗaya ban yi ba. Mu ce kwana ɗari nawa na yi? Kwana 150 kusan da biyar take ɗauka. To so biyar na yi ta. To wannan gabaki ɗaya duk abin da na gani, duk abin da na karanta na yi don abin, na gan shi. Na gani. To kuma sai wani ya zo haka kawai gantali taban ƙoƙo, sai ka zo ka ce min wai nawa ba haka ba, wai ba haka ba ne. Ni fa na yi aikin, ni kuma ka bani ladan na gani. Sai kuma wani ya zo ya ce min wai zai min wa'azi, wai abin ƙarya ne. Haba. To ai kaga ai akwai ɗimuwa ko? To wannan shine abin da ya rikitar da mutane. To ni ba wanda yake bani haushi ma kamar ɗan ɗariƙan da yake tsoron Salatul Fati a gaban mutane.
Ɓoye ta.
Ya ɓoye. Kuma malami sai ka je yana inda ida sallu ala nabi, haka aka koya maka? Mu iyayenmu suna cewa Fatiha da Salatul Fati ne, salati 10 ga annabi, Fatiha da Salatul Fati haka suke faɗa. To me zai hana kai ma ka yi irin yadda iyayenka suka yi, ka tabbatar da haƙiƙan ka akan yadda kake. Iyaka a ce ma mahaukaci, sai me? An jefi iyayenka da kalman da ya wuce wannan. An jefi sahabbai, an jefi sayyidina Rasulullahi. Da an yi musu. Saboda haka me zai sa ba za ka zama daga cikin warisi ba? Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wannan yadda abubuwan suke kenan. Allah ya taimake mu. Babi ne a buɗe na alhairai wannan mutum ya gane zai iya ɗauka. حدثنا محمد بن جعفر بن هيثم حدثنا محمد بن أحمد بن أبي أوام حدثنا يزيد بن هارون وأخبرنا العوام بن حوشب عن عمرو بن مرة عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن علي قال أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذا الله يزومنا حتى وضع رجله بيني وبين فاطمة. Manzala ya ɗora ƙafansa, wannan ya shigo ɗakin sai da tana Fadima ne, ya ƙafansa yana tsakiyar gado dai, ya zauna, Fadima ta tana nan, manzala yana nan. Fadima tana nan, Sayyidina Aliyu yana nan, manzala yana tsakiya. Ya zauna a gurin. Fa'alimna ma naqulu, sai muka fahimci abin da muke faɗa. Iza akhadna al-madaji'ina, ya sanar da mu abin da za mu dinga yi shine wannan subhanallahi. In kun je wajen kwancen ku, ku natsu, ku zauna, ba zan sanar da ku ba, to sanarwan kenan.
Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar, ku yi shi na salasa wa salasin tasbihan wa salasa wa salasuna tahmidan wa arba wa salasina takbiratan. Qala Ali fama taraktuha ba'd, ban sake barinta ba bayan nan. Wannan wuridin manzo Allah ya zo nuna masu akan me ya nuna musu, akan suna neman a ba su mataimaka wanda za ta taya sai da na faɗi matu aiki, a taya ta aiki, ma'ana aiki ya mata yawa, a taya ta tun da gari batattu an kawo, to a taya a bata baiwa ko bawa ko baiwa wanda za ta dinga taimakon. Sai aka nuna mata kar ta damu da wannan, ga abin da za ta yi. Kar ta damu da wannan, ga abin da za ta yi. Subhanallah, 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 subhanallah 30, walhamdulillah, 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 walhamdulillah 30, wala ilaha illa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 40. Wannan shine manzo Allah ya nuna. Yawa 33 uku haka ne, ba 40 ba, 33 uku. Wannan 34 kaga cikon dare kenan. To sai na Aliyu ya ce ban taɓa bari ba. Faƙala lahu rajulun, sai wani ya ce masa majahuli kenan, wala lailatu siffaini, ko da daren saffaini? Kala wala lailatu saffaini, ko da ai shi ma can din ya ce a riwayan baya ya ce saboda gumurzu bai iya ba sai akhirul laili, sai ƙarshen dare ya tana ya karanta. An gane ko? To haka. Rahul Hakim wa Mujahid an Ibnu Abi Layla. حدثنا أبو علي محمد بن أحمد بن حسن، حدثنا عبد الله بن أحمد بن حنبلي، حدثنا عباس بن وليد، حدثنا عبد الواحد بن زياد، حدثنا جريري عن أبي وردي عن ابن أبدو قال قال لي عليا، سيدنا علي ياتي يا ابن أبدو هل تدري ما حق الطعام؟ Shin ka san menene haƙƙin abinci? Ƙala, sai ce masa, wa ma haqqahu, me haƙƙinsa ya Ibnu Abi Talibin? Ƙala, sai ce, taqulu, in za ka ci ka ce bismillah, ka fara da sunan Allah, ka ce Allahumma barik lana fi ma razaqtana, Allah ka yi ma albarka a cikin abun da ka azurta ne da shi. Suma ƙala, sai ya sake ce masa, atadari ma shukurahu idza farakta, ka san godiyar da za ka yi idan ka gama? Kultu, sai na ce, ma shukuruhu ya Ali ibn Abi Talib ɗin kenan. Kala ya ce, taqulu alhamdulillahi allazi at'amana wa saqana, mun gode wa Allah da ka ce da ni ka sha da ni. Suma kala, sai ce, ala uhbiruka anni wa an Fadimatu bintu Rasulillahi, ba zan baka labari na ba da Fadimatu yar manzon Allah, kanat akramu ahlihi alaihi, wato wanda take mafi girma a wajen manzon Allah, wa kana zaujati, ka san ita ce matata, fajarat birah biyadiha, ta yi aiki da dutsen nika, shine raha, eh, dutsen naka biyadiha, washtaqat bil qirabati, ta wahaltu ƙwarai bil qiraba da abin da ake kira salka, hatta asarat qirabatin bi nahariya, har me salka, na faɗi salka kwanaki, na butan ruwa yawa wanda ake makalawa, sai da ya nuna shati a jikinta na wajen ɗauka bi nahariya a ƙirjinta. Wa qumti wa qumti.
Wa qumtul baita hata agabar siyabiya, ta yi shara, ta yi sharan gida har tufanta ya yi datti, ma'ana ƙura ko wa da ta talƙidiri, ta sa wuta hayaƙi ya baki hata dana siya ba har matso nan ga nan ga nan hata dana siya ba har tufanta ya yi datti, ba sa ba min zalika dar, sai wannan abun ya cutar da ita. Faƙaddama ala rasulullah, sai suka je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka ne? Faƙaddama ala rasulullahi sabiyan, sai aka zo wa manzon Allah da bararru bayi, au hadimun ko hadimai. Fa qultu laha, sai nace in daliki ila rasulullahi, shawara ce, ki je wajen manzon Allah, fasali hadiman, ki tambaye shi ya baki hadimi, ya kiki darran ma anti fi, saboda ki dan fita daga cikin wahalar da kike ciki. Fa zakaran na haula hadisi Shibsu bin Rab'i an Ali, sai aka faɗa ma Shibsu bin Rabi'i, shi ma ya kawo hadisin kamar yadda ya ji. To a nan zan dawo da karatun baya. Kun san da ci da sha, ci da sha a cikin addinin musulunci ba shi da gurbi? Kun sani? Kun sani. Kuna ji. Amma kowa ne ya sani? Ci ba farilla ba ne. In ka ci ba zunubi ba lada. In ka sha ba zunubi ba lada. Ci da sha ba zunubi ba lada a cikin ci. Ci ba dole ba ne. Sha ba dole ba ne. Amma matsayinsa ya ake amfana da shi, ladan ya zo, shi ne wancan, amma ba dole ba ne, ba lada ba zunubi. In ka ci, inda za ka ci kawai ka yi shiru ka kwanta, ka ci banza, ba wani abu. Sai ka ce alhamdulillahi allazi a ɗa'amanil halala wa asqani ma'an, misali. Ko kuma ka ce na yi niyan ciyar da bawan Allah, yanzu ruwan nan in za ka sha, kai da kanka in ka ce ka yi niyan ciyar da bawan Allah, kai fa da ka sha, to za a baka ladan ka ciyar da bawan, ka shayar da bawan Allah ruwa. Amma in ka sha kwat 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 kai shiru, ka ci banza, ba yabo ba fallasa. La laka wala la alaika wala liya. Abin yanda yake kenan. To amma in ka ɗauke shi, in ka ci ko ka sha, sai ka ce na gode wa Allah da ya shayar da ni ba dabara ta ba ƙarfi na. To an gafarta maka zunubin ka ma ta ƙaddama wa ma ta akhara. A fa cikin abincin kai ka ci, in ka yi wannan addu'an an gafarta ma zunubin ka ma ta ƙaddama wa ma ta akhara. Haka in ka sha, in ka ce alhamdulillahi lazi saƙani bila hawla li wala quwwata minni, an na gode wa ubangijin da ya shayar da ni ba dabara ta babu kuma zunubi na, shi ma an gafarta ma zunubi ma ta ƙaddama wa ma ta akhara. Amma in baka iya faɗan hakan ba, ka ci banza. Kuma inda za ka zo ka ci abincin ba ka yi bismillahi ba, duk gida Duk gurin da ka sani akwai aljanu wanda ake cin abinci tare da shi. Sai in ka ce bismillahi shine ba zai iya ba. Amma kana cikin hira kawai ka fara baka yi bismillah ba, kun haɗu. Kun haɗu. Shi yasa a kowane gida akwai umarul buyuti wanda suke gidan. Umarul buyuti akwai jinnu, banda shaidanu akwai jinnu. To jinnun umarul buyut su duk lokacin da aka kama abinci suna sama gidan. In za ka ci abinci kuna ci tare. Eh, in za ka ci abinci ba wani abin da za su iya yi. Idan ka ci ƙashi, ka tsotsi ƙashi ka jefar, to su kuma a nan ne abincin dukkan jinnu yake fita. Wanda yake musulmi, musulmi shine abincinsa. Amma najasa shine abincin kuffarul jinnu. Wannan in mutum ya bi Annabi Muhammadu komi zai gane, komi zai gane. Ba wani abin da aka barka da shi kaɗan. To sai mutane sai suka yarda kawai sun wadatu da su zauna a jahilcinsu su nemi kuɗi. Shine duk abin da aka ce ka nemi sani sai ka ƙi nema, sai ka zai ka nemi abin da kuma Allah ya ma alƙawari ko da ƙarshen rayuwanka sauransu kenan ya yi ma alƙawari zai baka, shine arziki. Ko da ƙarshen rayuwanka saura minti 2 ne ka fita ka bar duniya, to abin da aka lissafa za a baka yana neman ka fiye da ajalinka. Ya arzikin da aka raba aka ba kowa ba yana neman sa fiye da ajalinsa. Sai kawai sai aka bar na Allah, sai aka ce bari a nemi kuɗin wanda fa an ce za a baka ko da akhirur ramiki kenan. Sai mutane suka ce ina ai gara mu bi shi a guje. Ai haka ne. Wanda kuma aka ce a neman, sai kuma aka ce a wannan an barwa Allah. To kusan haka aka juya akalan lamari, wanda ba haka abubuwan kuma suke ba. To idan mutum ya auna, to a nan ne zai fahimci wasu abubuwa na Allah. Allah ka taimake mu. Wa kana alayhi salam, wannan abin da ake nufi da alayhi salam, Aliyu ake nufi. Iza lazimahu fil aishi dhiqin wa juhdin a'rada anil khaliqi fa aqbala al kasbi wal kaddi. Iza lazimahu fil aishi, a rayuwa in ya sami adiqu wal juhud, kunci da tsanani, a'rada anil khaliqi sai kau da kai ga gabarin halitta, fa aqbala al kasbi wal kaddi, sai ya je yana zuwa gonan Yahudu ya yi aiki don ya samu lada. Shine alkasbu wal kaddu. Duk lokacin da ka ga wani abu ya gagara, misali idan me yasa ake neman sana'a? Ai rayuwa ce sai da ita. Misali kowa ya ce a ya zauna ba zai kasuwanci ba, misali a ba zai noma ba, ba zai yi kaza ba, ba zai yi kaza. Me ya faru? A Allah zai kawo. Haka kuka yi da Allah? Ba haka tsarin abin yake ba. Dole sai ka nemi alkasbu wal kaddi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kiwo dan kuma a biya shi ne, yayi kasuwanci dan a biya shi ne. Wannan me ya nuna? Ai haka ne. Amma ka tsaya ka ce kai ba za ka yi ba, ba za ka yi ba, amma kana neman a kawo maka, kuma duk wanda bai kama ba kana jin haushinsa. Haka ne. Duk wanda bai kama ba, ƙulla gaba ma kuke, kai ba ma haka ba. Mutum ne za a zo a baka zakka, misali a kawo zakka a baka, An kawo zakka aka baka, wani shekaran in ba a kawo ba sai ka ce to laifin mai namar. Ba rabonka ba ne kawai keta? Laifin mai namar, kai aikin mai kamar. Wannan duk addini ya sa ƙa'idodi. Addini yana da ƙa'ida. Ba a ce don ka ban san shehi Lawan ba, amma shehi namu na san akwai kuɗinsa da ake juya masa na kasuwanci, ana juya ma kuɗi saboda ko takwan. Kamar ni kaina ina kasuwanci, ina kasuwanci. Yana fin ƙarfina, ba zan iya tsayawa a ɓangaren kasuwancin ba, ba zai yiwu ba. Amma na yi, eh, ina kasuwanci. In ta rikice bani da shi ba yadda zan yi, sai in koma wuridi. Eh, haka ne, haka ne. Kuma in na koma wuridin ni yadda zan yi, duk abin da ke hannuna zan kyauta da shi, zan kyauta da shi. Kuma za a bani. Shi ma wannan kasuwanci ne na Allah. Amma ba kowa ne kuma zai iya ba. Amma in na bayar za a bani. In na bayar za a bani. Ko a bani yanzu ko a bani anjima. Za a bani. Wannan mun sa kasuwanci na tsakanina da Ubangiji na, na sani. In na zauna bani da shi. Wannan duk gabaki ɗaya kowa da irin salon yanda yake. Malam baban Malam Mujtaba, Malam Iro, limamin masallacin Alhaji Salihu na Kande. Shi kuma 'yan aro, yana saro gawayi ne, ya ba su, su je su sayar, su ɗora nasu su kawo. Yana zaune, ba inda yake fita. Zai ba kowa in mun tashi a karatu, to za a zo a zauna. Sai aro sai su zo, sai su kawo lissafin, sun kawo kaza, sun kawo kaza, sai ya cire, sai ya sake sayan kayan, sai ya ba su. Amma shi na gawayi yake. To haka iyayenmu suka yi. Ina noma, amma ni noma na ba na sayarwa ba ne. Eh, kasuwanci ne amma tsakanina da Allah. Eh, ina noma ba na sayarwa ba ne. Kasuwanci ne tsakanina da Allah. Iya marayun da suke ƙarƙashina da su nake ciyar da su. In babu, in ba ni da shi kuma runtuma in san yadda zan yi. Wannan ina faɗan yadda ba zaman banza muke yi ba, mun san abin da muke yi. Eh, kuma muna da sana'a. Har yanzu in ta rikice ina sana'an taya. Har yau. Kuma ana zuwa a sayi taya a hannuna. Eh, duk lokacin da ake buƙata, da yawa akwai abokanai na wanda har yanzu za su nemi taya ta hannuna suke siya. Kuma in ce a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ni ɗan kasuwa ne. Manzala ya yi. Saboda haka ana neman ya za ka yi, ka yi iktisabi, ka wahala, don da hakan ne za ka san wani abu. In baka san shi da haka ba, za ka samu abubuwa gabaki ɗaya a ruɗe kake. Ba za ka iya shirya komai wa rayuwarka ba. Wannan shine iktisabi. Sayyidina Aliyu yana zuwa kasuwanci, yana zuwa gona ya yi aiki a biya shi. Eh, akwai kaddu.
Wa ƙarƙila, ai an faɗa inna tasawufa, shi sufanci, al-ittiqa'u fil asbabi, sababi wanda yake kiyayuwa ciki, ila maqadurati min al-abwabi, zuwa da ƙofofi na maqadurat. An san abu maƙaduri ne, Allah ya rubuta haka ne, an sani, amma za a kiyaye, za a ɗauki wayannan tsarin yadda za a tafiyar da shi. Allah ce bake mu. حدثنا محمد بن أحمد بن حسن ko حدثنا عبد الله بن أحمد بن أحمد حدثني أبي حدثنا إسماعيل بن إلية وحدثنا عبد الله بن محمد حدثنا أحمد بن علي بن مسنى حدثنا أبو ربيع حدثنا حماد قال حدثنا أيوب السختياني عن مجاهد قال خرج علينا علي بن أبي طالب يوما متجرا. سيدنا علي وترانا يفتو فقال يتي جيت مرة بالمدينة وترانا ناجي ومدينة شديدا جوعا شديدا faratu a ɗalibul amala. Ka gani, sai na fito ina neman aiki fi awalil madinata, a gefen Madina. Faiza na bi imratin, sai ga wata mata qad jama'at madaran turidu ballahu, tana da gona wanda take son a shayar da ruwan, a shayar da gonan. Fataituwa, sai na zo wajenta, faƙaɗa ta ha kullu zanubin, sai ta ce to ga za ka shayar da dabba min gonan, amma kulle zanubin guga ɗaya in aka ja nawa zan baka? Zanubin guga, in ka ce masa zunubin, gashi duk siffansu ɗaya ne, kana canza wasallin ka canza tsari. Zanaba zunubun, zanaba zanubin ala tamratin, akan kowane dabino. Famaddatu sittatu ashara zanuban hatta majallat, sai na ja guga 16. Gugan nan ayin kuka gane sadauki ne ya ja, in ba shi ba ne watakila sai raƙumai, saboda gugan yadda za a ja shi a rijiyan ya fito da zurfinsa da taƙarƙaran wahalan da za ka sha kafin ka ja zuga ɗaya. Wani ya ja, ba dole ba ne mutum ɗaya ma ya iya jan gugan, ba dole ba ne, sai an taru. Domin mu ma mun waye gari mun sami duniya yadda take, mun samu garurrukan da in ka zo rijiyar, igiyar rijiyar in aka sa shi daga nan sai ya kai ƙofar makaranta saboda zurfi. Ba ka isa ka ga rijiyar ba, ka isa ka ga ruwan rijiyar ba, sai dai ka ɗauki dutse ka jefa kuma ka yi shiru haka can sai a je ya faɗa can, shikenan akwai ruwa kenan. Ba yadda za ka yi ka ga rijiyan ba zai yiwu ba. Igiyan kawai a tara ma ka ɗauka ba za ka iya ba, igiyan kawai. To mun ga haka, mun tsinci haka a rayuwarmu, balle wanda wancan zamanin. Ya ce yadayya hata majalat yadayya hata ataitul ma'a fa sabtu minhu suma ataituha. Hannayensa majallat yadayya, hannunsa sai da yi kaman wajen ja. Fa sabtu minhu suma ataituha fa qultu, sai ce ya kafi haza bayna yadayha, wannan ya isa gare ta. Wa basada Isma'ila ya dahu, Isma'ila ya miƙa hannayensa wa jama'a ya tara. Fa'addat li sittatu ashara tamra, Sai aka bani dabino guda 16. Fataitun nabiya, sai na zo wajen manzo Allah, fa abartu, sai na bashi labari, fa akala ma'i minha. Manzo Allah ya ci dabinon da shi da Sayyidina Aliyu. Kowane abin nan ba kuɗi ma aka bashi ba, dabino aka bashi, kuma ƙwaya 16. Mai sunansa alkasbu walkaddu. Ba wanda ya kai shi a wajen manzo Allah. Wa qala Ahmad bin Zaid fi hadisi fastaqatu sittatu ashara, na shayar so 16 aw 17 ko so 17, sun magasaltu yadayya, sai na wanke hannuna, fazahabtu bitamri, sai na tafi da agogon ila rasul, I mean dabinon ila rasulullahi, zuwa ga manzo Allah. Fa qala li khairan wa da ali, ya faɗi alhairi a kaina kuma yayi addu'an alhairi a gare ni. Rawahu Musa Dahan an Mujahid nahawu. To wannan yanda abin yake kenan. To yana da kyau, yana da kyau. Inda ina da jari ma da dutse zan yi. Na ga mai dutsen na ya zo saboda duk tsalle-tsallensa yana ɓangaren dutsen ne. Ashe ma a to ai shi wannan ya raba ƙafa, shi ba ɗan wuta ba, ba ɗan aljanna ba. Yana ƙwai yana dutse, na rasa wanne ne ya kama shi, ko ina kawai champion ne ko? A yi ƙoƙari a nema halal, yana da kyau. Kuma mu a hakan ya sa ba wanda ya isa taka, saboda muna da sana'a, mun santa kuma muna amfana da ita. Domin ina da sana'a a hannuna shekara 50. A hannuna ina da sana'a shekara 50. Kaga kwana nawa ya rage mun?
Yawa.
Eh?
50 ne.
A'a.
100 ne saboda irin na baban.
Ok, dama haka kuka yi? Eh? Ai, astaghfirullah. Allah ya ba mu albarkacin shekarunsu, amma ni ba na son kai yawan shekarunsu. Ni a yanzu ma duniya ta fara isa na. A yanzu ma ta ishe ni. Ba ko a yanzu kuma alhamdulillah. Ko a yanzu alhamdulillah. In da tattara nuna mun a banne in tafi lafiya. La alayya wa laliya. Ba ni da zunubi, ba ni da lada, na yadda. Za a rashin hankalin kan mu ma ai haka aka same mu. Daga baya muka yi hankalin ai. Kowa in ya daku sai ya hankalin. Wai an ce wa Mahadi kar ka fito, ya ce sai sun sha wuya. Na kusa da gidan Malam na annabi. In an ce Mahadi kar ka bayyana, ya ce sai sun sha wuya. Saboda mutanen ne abubuwan ya yi yawa. Allah ya kiyaye. Amma ku tsaya ku san addini kuma ku yi sana'a. Za ku ci riba sosai. Ku san addini, ku yi sana'a. Ko ba komai ku dinga tambaya. Ko ba komai ku dinga tambaya. Domin idan mutum yana tambaya zai san abin da bai sani ba. Amma idan ka bari kai shiru kana ganin cewa kai ka gama sanin addinin, akwai tashin hankali. Kun aliman aw muta'alliman aw sa'ilan aw muhibban. Fala takun hamsa wa fi riwayatin fala takun raba. Ka zamo malami ko ka zamo mai neman ilimi ko ka zamo mai tambaya. In ka zamo na huɗu ka halaka.
Aka ce au muhibban, ko ka zamo mai son ilimin, in ka zamo na biyar ka halaka. To kaga shi fa yanzu wannan ilimin addini a tsarin boko kai jahili ne. Haka ka juya abin da ƙarfin tsiya. Eh, in dai da wannan ne za ka samu wani abu, to ba za ka samu ba. Saboda baka san ABCD ba. Saboda haka sunanka illiterate, jahili. Kuma tun ba a ɗauka an ɗauka, yanzu boko ne ke ci. Yanzu ka duba ɗan naziri in zai fito ya dinga fagamniya, an gaya masa tun a ciki. Ya an gaya masa in baka yi mar wani abu ba, wai bai yi murna da kai ba. Amma in da ka sauke Alƙur'ani ba wani, maza ma sun haƙura, iyaye mata ne suka fi ɗan cuku-cuku akan mutum zai sauke Alƙur'ani ya yi masa, a nuna masa wani abu ne. Shi yasa ana ta ɗan fama ma ana nunawa haka a Alƙur'anin a zuwa a ɗan yi, amma za ka ga maza ba sa zuwa wanda kuma su ne bala'in, kuma da abin a wajensu ne. Shi yasa lamarin sai ya koma hannun mata. Kuma kai Allah kiyaye, Allah kiyaye. Mun gode, Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana imani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima gudika wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi laki wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari midar lazim salatan tamlu al-azala wala abada zamana makana madrubatan fi kulli adad bi adadi ma fi ilmika ya wahid ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil fatiha.